Kai mutumina, yake ba ka gajiya da kullum sai ka kalli watan wannan baiwar Allah? Kullum, wato dan Allah in tambaye ka, wanda ka rasa a rayuwarka? Kowace mace fa nake fa duk wanda za ku kula wata mace ba wanda za ta ce ba ta so ka ba, amma wannan yarinyar kwalli ɗaya amma ka kasa zuwa ka isar mata da saƙon da yake cikin zuciyarka.
Ka san abin da yake faruwa?
Me yake faruwa?
Wallahi yarinyar ni haka kawai kurjini take mun. Haka kawai sai in ga ta mun wani ɗan ta mun kurjini.
To shikenan duk ba wannan ba. Yanzu dai ka bani dama ni in je in haɗa ku da ita.
Kaga, dan Allah dan Annabi ka ƙyale ni. Ka bar ni a hakan ma ni ya isa, ni ban ce ba. Dan Allah dan Annabi. Haba.
Aisha! Aisha! Kina ji ina kiran ki kika yi shiru? Yanzu Aisha dama koran Farhan kika yi?
Ni ba koransa na yi ba, kawai dai na gaya mai gaskiyar cewa ba na son sa ne, akwai wanda nake so.
Kai Aisha, me yasa zaki haka?
Yanzu so kike in ci gaba da yi masa ƙarya? In ci gaba da yaudararsa kuma bayan ba son shi nake yi ba? Ni Ismail nake so.
Ismail dai, Ismail dai, Ismail dai. Yanzu saboda Allah Ismail yana son ki. Ba ma haka ba. Kina da tabbacin Ismail idan ya san kina son shi zai so ki?
Bana da tabbacin hakan, amma kuma hakan ba shine zai sa in yaudari wani ban ɓata masa lokaci ba.
So in dai kuma haka ne ya kamata ki fito ki nemi soyayya Ismail a gare shi. Domin kin san duk daren daɗewa wata rana aure zaki.
Kar ki damu sister. Kullum ina addu'a akan Allah ya karkato da hankalin shi ya zo gare ni, kuma ina da tabbacin cewa addu'ata ta karɓu.
Aisha, addu'a kaɗai ba za ta wadatar da ke ba. Dole sai kin tashi kin yunƙura kin yi wani abu sannan Allah zai taimake ki. Don haka ki watsar da duk wani jin kanki. Ki tuna kuma yanzu zamani ya sauya. An wuce zamanin da lallai namiji ne zai nemi soyayyar mace. Ita mace idan ta nemi soyayya rashin kamun kai ne. Ki nemi soyayyar Ismail ki ji ya zai karɓe ki.
Gaskiya ba zan iya ba.
To ai sai ki shirya ciwon zuciya ko mutuwa.
Kai mutumina, wallahi fim ɗin Indiyan nan yayi daɗi fa. Wai kana ganin wannan soyayyar da aka yi a cikin fim ɗin Indiyan nan kuwa? Kai, amma namijin nan jarumi ne. Gaskiya mutum ya kamata kai ma ka fara irin wannan soyayya.
Wa?
Kai ɗin mana.
Wace iri ka sha yau?
Ban gane wace iri ka sha ba, ina shaye-shaye ne?
To in ba wanda ya sha wiwi ba ka kalli soyayya a Indian film irin ta Indiyawa ka ce na gwada. Su ma ba a gaske suke yi ba babana, fim ne.
To shi kenan, yanzu ka bani dama in fara a wajen Aisha kenan.
Amma ba da sunana ba.
Ban gane ba da sunanka ba.
Ka je ka yi duk abin da za ka gwada a barka, amma ba hannuna.
To shi kenan, ka zuba ido ka gani. Daga yau na dinga tura mata saƙo har sai ta kware mu.
Allah ya ba da sa'a.
To shi kenan, za ka gani.
Aisha, Aisha, Aisha.
Ki wani haka da Allah.
Tun kan na shiga bayi nake tashin kin ki tashi. Ki tashi ki shirya mu wuce school.
Ba makaranta ce ba, to ba zan je ba.
What? Ba za ki school ba yau? Ai wallahi ba ki isa ba. Tun wuri ki tashi ki shirya, in ba haka ba zan kira dad in gaya mai. Kin soma wasa da karatunki saboda kin soma soyayya.
Za ki aikata, munafuka.
Oho dai, ka tashi mu tafi.
Binciken me kike yi?
Binciken me zan miki? Saƙo aka turo miki a waya. Kin ji ma abin da saƙon yake cewa. Barka da safiya. Tsira da aminci tabbata ga Ubangijin talikai. Ubangijin da ya baki iko tashi cikin ƙoshin lafiya. Ina mai roƙon shi tare da yi masa magiya gami da tawassali da kyawawan sunayensa da duk wani kyakkyawan aikin da na yi kan ya sada ki da alkhairin da yake cikin wannan rana kuma ya tsare ki da dukkan wani sharri. Amin ya hayyu ya qayyum.
Ina ga wannan shashashan Farhan ɗin ne.
Kai, bana tunanin haka, domin ko ba lambarsa ba ce wannan. Bugu da ƙari kuma yaushe Farhan ya iya Hausa da zai iya tsara wannan kalaman?
Koma dai waye, babu ruwana. Zan shiga bayi awa 2 zan yi. Kar ki ƙwanƙwasa ni.
To kai ya mai soyayya ɗan fim har yanzu bata maka reply ɗin ba ne?
Me kake ci na baka na zuba? Malam, yanzu aka soma wasan fa.
Iska na har da mai kayan kara.
Wai har kai zaka ce min iska tana wahalar da mai kayan kara? Ko ka manta na san me yake kama wannan restaurant ɗin? Ragon namiji kawai. Namiji har namiji amma ya kasa tare yarinya ya ce yana son ta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ha? Ismail, bai za ka mana ni ko?
Kuma me a kawo mana sai ka tambaye ni.
Ban gane kuma me ka bani. Malam, ba na karza ban ba na kara da har haɗe mu da ni.
Kai ka fiye matsala.
Gidan haya ne. Kuma Allah idan ka ban haushi sai in yi addu'ar kar Allah ya sa ta ƙara zuwa nan wajen. Su dinga zaman su a gida suna dafa abincin su suna ci.
In ka gama ka same ni a mota.
To kai fa?
A'a. Lafiya kalau Ismail. Ina mutum?
Yana ciki.
Wallahi mu ma mun zo mu yi break ne kawai mu wuce.
Sai kun fito.
To shi ke.
Ni ma na shiga.
Aisha, me haka?
Me kuma na yi?
Ba ki ga abin da kika yi ba.
Hafsat, ba za ki gane ba.
Me ba zan gane din ba? Kin wani ɗauke kyau kin wuce, ai wannan wulaƙanci ne. Haka ake son?
Muddin idan ina son na samu sukuni da natsuwa cikin zuciyata, haɗuwa da shi ma dole in yanke shi.
Kin yi kyau sosai, tamkar zara a cikin taurari. Sista, anya ba addu'o'inki ba ne suka fara karbuwa?
Addu'o'ina kuma?
Addu'o'inki mana akan nurar kalbin ɗinki mana.
Kina tunanin wai Ismail yake turo da waɗannan saƙonnin?
Eh mana.
Gaskiya ba na tunanin haka.
Ke ko me yasa zaki ce haka? Bayan kin san kullum kina addu'a. Bayan kin san Allah da kanshi ce ku roƙe ni zan amsa muku.
To wannan ma idan ma shine shi ya sani, tunda bai zo ya same ni ba.
Ɗan rainin wayo kawai. Ba gwamma shi ya iya turo miki da saƙon ba. Ke tsawon lokacin da kika ɗauka kina son shi, uban me kika taɓa mai? Wanda zai gwada kina son shi.
To wai ni kan Hafsa, namiji shi yake cewa yana son mace ko kuma mace take cewa tana son namiji?
Duka biyun kowa yana da iko.
Ni kam gaskiya ba zan iya ba.
To ai sai ki ta jiran ranar da har zai zo ya gwada yana son ki.
Yawa malam, zaka tashi mu tafi ko kuma kallon hoton zaka tsaya yi?
Kai, ka fara shigan mu hanci da dungurarwa. Ko da yake kai zuciyarka ta bushe, baka san so ba ko? Baka san soyayya ba.
Ka ji da shi kuma ka tsaya ka lura da kyau ka ga ran da zan kamu da son wata yarinya da ƙwarin gwiwa na zan je in same ta in sanar da ita.
Kar ka cika baki abokina. Ni ma duk na yi wannan tunanin, amma da ta zo kanmu ya kaga muke karkewa. Sai ka shiga za ka tabbatar da abin da muke.
Gaskiya dai Ismail, a yadda na san ka ban taɓa tunanin soyayya za ta wahalar da kai ba. Ko da yake Har da haƙƙin 'yan matan da kai ta wahalarwa. Don gaskiya ka wahalar da babes a lokacin muna jami'a.
Aisha, Aisha, Aisha.
Safiya ta yi ne?
Ba ki ji ana kiraye-kirayen sallah ba? Ga dukkan alamun masoyin koyi ne yake so ya doke Ismail ko?
Ke kika sani, ni ba na san gulma. Barka da safiya tauraruwar mata, wacce kallonta kaɗai ke samar da farin ciki a cikin zuciyar ma'abocin kallonta. Hakan kuma kan samar da kwanciyar hankali da natsuwar ruhi a gare shi. Lallai duk wanda ya same ki a matsayin abokiyar rayuwa ya yi dace. Domin Allah ya azurta ki da dukkan wani abu wanda ɗa namiji zai yi buri a wajen matar auren shi. Na gode, ki wuni lafiya.
Me kika tsaya yi? Kin san za mu biya restaurant.
Ni fa na faɗa miki na daina zuwa wannan wajen. Kawai ki je.
Haba ke ko dan Allah ki daure mu je.
Sister, ki ƙyale ni don Allah. Da kin san irin ciwon da nake ji idan na ga Ismail, da ke da kanki zaki ce min kada na je.
Shikenan sister. Na fahimce ki. Faɗi abin da kike so in taho miki da shi.
Duk abin da kika san cewa zaki ci, ni ma ki zo min da shi.
To shikenan, bari na je. Amma kin san ba zan ji daɗin tafiya ni kaɗai ba.
Shikenan, ki zauna kawai mana mu dafa indomie.
Ai kin san ni bana cin indomie.
Madam, ya kamata ki daure ki koyi girki.
To, shawara mai kyau. Bari in dawo, na yi tunani.
Shikenan, sai kin dawo.